Hansi Flick ya ce kada ku damu, dan wasa Lamine Yamal zai dawo zura ƙwallaye. Ya ce tabbas ba da daɗewa ba zai fara sake zura ƙwallaye a raga. Kawo yanzu ƙungiyar Hansi Flick ta zura ƙwallaye 52 kenan, kuma har yanzu bata sha kashi ba ko guda a shekarar 2025. Abin mamaki. Dan wasa Neymar Junior ya samu kyautar Man of the Match karo na huɗu kenan cikin wasanni shida da ya fara tare da ƙungiyar Santos. Dan wasa Szczesny bai rashin nasara ba ko guda daga cikin wasannin da ya fara wa ƙungiyar Barcelona tun bayan komawarsa ƙungiyar. Dan wasa Federico Valverde na buƙatar ƙarin gwaje-gwaje kafin a bashi damar taka leda a wasan da za su kara tare da ƙungiyar Atletico Madrid na Champions League ranar Talata. Har yanzu dai ba a tabbatar ba ko yana shirye, in ji Fabrizio. Rahoton Cope ta bayyana cewa ɗan wasa Neymar Junior na matuƙar son komawa ƙungiyar Barcelona a kasuwar bazara. Dan wasan yana shirye ya amince da ƙaramin albashi. Neymar na da burin dawowa ƙungiyar Barcelona. Dan wasa Rodri na iya komawa wasa kafin ƙarshen kakar wasa, in ji Pep Guardiola. Dan wasa Marc Casado ya ce ya sumbaci Tambarin ƙungiyar Barcelona ne sabida ƙaunar wannan ƙungiyar, in ji Fabrizio. Idan ba ku mance ba, ƙungiyar Manchester United ce ta lashe gasar FA Cup a bara ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Yanzu kuma har an fitar da su daga gasar a daren jiya. Da alamu ɗan wasa Robert Lewandowski na cikin mafi kyawun kakarsa, kuma har yanzu farkon watan Maris muke. Duk da cewa mutane na ganin yana da matsala, kawo yanzu dai haka yanzu haka ya zura ƙwallaye fiye da yadda ya zura a kakannin wasanni biyu da suka gabata. Ƙungiyar Barcelona ta doke Real Sociedad da ci 4-0 a wasan jiya, kuma yanzu tana saman teburin La Liga da tazarar maki ɗaya kacal tsakaninsu da Atletico Madrid. Ɗan wasa Bruno Fernandes ne ya lashe kyautar ɗan wasan wata na ƙungiyar Manchester United na watan Fabrairu.
Dan wasa Federico Valverde ya dawo cikin tawagar Real Madrid don wasan Atletico Madrid. Ya kammala atisaye tare da sauran 'yan wasa a jiya, kuma yana da ƙwarin gwiwan kasancewa a shirye don buga wasan yau, in ji Fabrizio. Dan wasa Karim Benzema ya bayyana cewa babu ɗan wasan da ya fi ɗan wasa Vinicius Junior cancantar lashe kyautar Ballon d'Or a bara, in ji Fabrizio. Dan wasa Tijjani ya sanya hannu kan sabon kwantiragi tare da ƙungiyar AC Milan, wadda zai ci gaba da kasancewa a can har zuwa watan Yuni shekarar 2030. Diego Simeone ya bayyana cewa tarihin ƙungiyar Real Madrid a gasar Champions League abin mamaki ne, ya ce amma suna da babbar damar yin nasara. Nan da kuke gani fitattun masu zura ƙwallaye kenan a gasar La Liga kawo yanzu. Nan kuma da kuke gani jadawalin wasannin UEFA Champions League kenan da za a kara yau. Kun ga da farko Club Brugge za su kara tare da Aston Villa da misalin ƙarfe 6:45. Borussia Dortmund kuma za su kara tare da ƙungiyar Lille da misalin ƙarfe 9. PSV za su kara da Arsenal su ma da misalin ƙarfe 9. Sannan kuma Real Madrid za su kara tare da ƙungiyar Atletico Madrid da misalin ƙarfe 9 daidai. Amma menene hasashen ku game da wannan wasannin? A faɗa mana a comment section.
Ka duba tun bayan da ɗan wasa Neymar Junior ya koma ƙungiyar Santos, a wasanni bakwai da ya buga a ƙungiyar ya zura ƙwallaye uku, ya bayar da taimako uku, sannan ya lashe kyautar Man of the Match sau huɗu cikin waɗannan wasanni bakwai. Ina 'yan Barcelona, shin kuna ganin dawowar sa Camp Nou zai amfani ƙungiyar ko kuwa? A faɗa mana a comment section. A shekarar 2025 ƙungiyar Barcelona ta buga wasanni 15 kawo yanzu, inda suka samu nasara wasanni 12 kuma suka yi kunnen doki uku tare da zura ƙwallaye 52, kuma har yanzu babu wata ƙungiya da ta doke su a kowace gasa. Dan wasa Sergio Ramos ya zura ƙwallonsa ta farko a ƙungiyar Rayados a wasan da suka kara jiya, wadda suka doke ƙungiyar Santos Laguna da ci 4-2. Dan wasa Cristiano Ronaldo yana fama da matsala ta jiki, inji kocin ƙungiyar Al Nassr Stefano Pioli. Ya ce ba zai iya cewa babbar matsala ba ce 100%, amma ba su son ya buga wasa.